Labaran barka da asuba.
Hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta tsare wani wannan Kano tare da wasu ma'aikatan ƙaramar hukuma uku saboda zarginsu da karkatar da wasu maƙudan kuɗi. Jam'iyyar APC ta bayyana ganawar tsakanin Obasanjo da Atiku a matsayin ganawar malalatan 'yan siyasa a Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa ya tabbatar da cewar babu wani mamakin aikin bari ba ta da ya sauke farali a bana ba. Da ƙetare, ƙungiyar Hamas ta ɗage ci gaba da sakin fursunonin Isra'ila. Masaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 12 ga watan Sha'aban, shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 11 kenan ga watan biyu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama tare da tsare daraktan mulki na da ma'ajin kuɗi da kuma mai kula da hada-hadar biyan kuɗi na ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan jihar Kano bisa zargin su da karkatar da wasu kuɗi har naira miliyan 105. Kazalika hukumar ta tsare babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Mustapha Mai Fada akan wannan laifin, kamar yadda jaridar Salisbury ta rawaito. Jaridar da ke kan intanet ta ambato wasu majiyoyi masu tushe na cewar a umarci ma'aikatan karamar hukumar guda uku da su bayar da naira miliyan 105 ga babban mataimaki na musamman ga gwamna Mustapha Mai Fada domin yin wani shiri. An samu rashin cikakkun bayanai na kamun da kuma tsare mutanen, kasancewar zuwa wannan lokacin shugaban hukumar bai kai ga cewa uffin akan al'amarin ba. Za dai mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana a labaranmu na gaba.
To, a wani mataki na rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta fara rangadin makarantu da ke yankunan karkara domin ƙara tantance nan da ake ciki. Ɗaya daga cikin garuruwan da aka ziyarta shine garin Jemagu na ƙaramar hukumar Warawa, wanda Arewa Rediyo ta rahoton ta na ƙarshen mako a kai dangane da rashin zuwa yara makaranta 'ya'ya mata. A sanarwar da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta fitar, ta ce makasudin karan gadin shi domin gano asalin matsalar ta da bullo da dabarun magance ta. Tawagar ta kasance ƙarƙashin jagorancin jami'ar kula da ilimin 'ya'ya mata ta jihar Kano, Hajiya Amina Kasim, inda suka gana da iyaye da sarakunan gargajiya tare da shugabannin addini domin tattauna matsalar da kuma lalubo bakin zaren.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta bayar da kwangilar gina wasu muhimman tituna guda biyu domin inganta harkokin sufuri da tattalin arziki a kan kuɗi naira biliyan 20. Kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Kano Alhaji Marwan Ahmad shine ya tabbatar da hakan a ranar Litinin. Ya ce gwamnatin Kano ta ware naira biliyan 13.3 domin gina titin Rogo zuwa Bari zuwa Falgore ya karasa zuwa garin Mahangi a karamar hukumar Rogo. Ya kuma ƙara da cewar an ware naira biliyan 6.9 domin aikin titin Fanda zuwa Hamdullahi zuwa Albasu ya karasa zuwa Sarkonya Dutse da ke karamar hukumar Albasu. A cewarsa an bawa aikin gina titunan fifiko ne saboda tasirin da suke da shi ta ɓangaren bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mazauna ƙananan hukumomin da abin ya shafa.
To, a ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta bayyana ganawar da aka tsakanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakinsa Atiku Abubakar a matsayin ganawar malalatan 'yan siyasa. A ta bakin sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Jibola Basiru, jam'iyyar ta bayyana cewa yiwuwar haɗewar mutanen biyu wuri ɗaya babu wata barazana da zai haifar tana yin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tazarci a babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027, duk da cewar babu wani cikakken bayani dangane da ganawar mutanen biyu da suka yi. Ko da yake Atiku Abubakar din ya ce ziyara ce kawai ta girmamawa, inda ya ƙin bayanin abin da suka tattauna tsakanin su. Sai dai wasu majiyoyi na cewar ziyarar na da alaka da burin na yin takarar shugaban ƙasa shekarar 2027. Da yake tsokaci kan ganawar jigajigan 'yan siyasar biyu, sakataren jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana haɗuwar a matsayin ta 'yan siyasar da ba su daga tabus, yana mai cewar jam'iyyar APC ce ke da mulki, ko babu abu da ta mai da hankalinta yanzu sai da za ta samu nasara a zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi ranar 8 ga watan Nuwambar wannan shekara.
A dai cikin labaran na barka da asuba, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta shawarci dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Huɗu Yunusa Ari da ya gabatar da hujjojinsa a gaban kotu domin neman haƙƙinsa da ke kirari a maimakon shirya taron manema labarai da ya yi. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya dakatar da Huɗu Yunusa Ari a cikin watan Afrilun 2023 sakamakon ayyana Sanata Aisha Dahir Binani, 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC a jihar Adamawa, a matsayin wadda ta lashe zaɓen a daidai lokacin da ake kan tattara sakamakon zaɓe. A yayin wani taron manema labarai da dakataccen kwamishinan zaɓen ya kirawo a ranar Asabar ɗin da ta gabata a jihar Bauchi, ya soke matakin dakatarwar da aka yi masa, yana mai cewar ba a yi masa adalci ba sakamakon rashin jin nasa basin, tare da sake jaddada Binani a matsayin wadda ta samu nasara a zaɓen. To sai dai sakataren shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Rotimi Oyekanmi ya ce kasancewar yanzu Huɗu Yunusa Ari ya dawo Najeriya, kamata yi ya tafi kotu domin ɗaukar matakin shari'a a maimakon bigewa da shirya taron manema labarai.
To shi kuwa tsohon gwamnan jihar Ekiti Dr. Kayode Fayemi ya yi watsi da ƙiyayyar da ake hasashe ana samu tsakanin 'yan siyasar Najeriya, inda ya bayyana ta a matsayin wani salon nishaɗantar da jama'a da 'yan siyasar ke yi. Tsohon gwamnan, wanda ya bayyana haka yan bikin cikarsa shekara 60 da haihuwa wanda a gabatar a mahaifarsa ta Isa Ekiti, inda ya ce da'awar 'yan siyasa ta aƙida siyasa ta aƙida tsakanin wasu 'yan siyasa ta ƙarya ce. Fayemi ya ce mutane da dama za su yi mamakin dalilin da ya sa gwamna Shegun On ya halarci bikin zagayowar ranar haihuwarsa, inda ya ce bambancin ra'ayi na siyasa ko jam'iyya baya zama na ƙiyayya, musamman tsakanin 'yan siyasar jihar Ekiti. Ya ƙara da cewa ta tsohon gwamna Ayodele Fayose zai halarci bikin zagayowar ranar haihuwarsa da a ce yana a gari.
Gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya kammala gabatar da bayanansa a gaban kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar da ke zamanta a Abuja, bayan gabatar da shaidarsa guda ɗaya a gaban kotu. Kammala gabatar da bayanan nasa na bazata ya zo ne bayan da shaidarsa guda ɗaya mai suna Usman Majek ya tabbatar da samun an gizon ƙuri'a da kuma tabbatar da cewar an riƙa tantance masu yin zaɓe da kada ƙuri'a a lokaci guda, saɓanin ƙa'idojin da zaɓe suka shimfiɗa. Bayan gabatar da hujjar ne lauyan gwamnan Onyechi Ikpeazu ya kawo ƙarshen bayanan da zai gabatarwa da kotun, kuma ba a samu wani ɓangare na cikin shari'ar da ya kalubalanci matakin ba. Daga nan ne alƙalan kotun guda uku suka ɗage ci gaba da zaman shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu da muke ciki domin ɗorawa da kayan da aka tsaya.
To yanzu kuma bara mu koma ga ɓangaren tsaro, inda tsaffin mayaƙan Boko Haram guda 800 da suka miƙa wuya ga sojin Najeriya yanzu aka suke samun horon gyaran tarbiyya da halayensu domin sake shigar da su cikin al'umma. Shirkutar tsaro ta ƙasa ta ce ta tabbatar da adadin a ranar Litinin, inda ta ce an yi zaɓe na tsanaki wajen zaƙulo 'yan ta'addar daga cikin su 129,000 da aka kama zuwa yanzu domin horar da su shirye-shirye na gyaran halayensu. Daraktan ayyuka a shalkutar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Emeka Onumajuru, shine ya bayyana haka hirarsa da gidan talabijin na Channels a ranar Litinin, yana mai cewar shekara ɗaya ta isa a sake ba da tarbiyya ga tsaffin 'yan tada ƙayar bayan domin gyaran halayensu tare da sake shigar da su cikin al'umma. A cewar sa, dole ne a riƙa yin amfani da makaman yaƙi da ko dabaru na yaƙi ba tare da makami ba a lokaci guda, matuƙar ana son Najeriya ta samu galaba a yaƙi da ayyukan ta'addanci da take gabatarwa.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ba da tabbacin cewar babu wani maniyacin aikin hajjin bana ɗan Najeriya da za a bari a gida ba tare da ya je ƙasa mai tsarki domin sauke farali ba. Shatima ya bayyana haka ne a jiya a yayin ganawarsa da hukumar gudanarwar aikin hajji ta ƙasa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ganawar ta biyo bayan wasu rahotanni na samun wata 'yar takaddama tsakanin hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON da kuma kamfanin Masharik Al-Dabahabai na ƙasar Saudiya, wanda hakan ya haifar da fargabar hana alhazan ƙasar nan samun biza, ko da yake hukumar ta musanta wannan zargi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce za a gabatar da aikin hajjin ba tare da wata matsala ba, tare da umartar shugabancin hukumar aikin hajji ta ƙasa da ta tabbatar ta ɗauki matakan da suka dace domin gudanar da aikin hajjin ba tare da samun wata mashkila ba.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 a garin Gwale da ke nan cikin birnin Kanon Dabo. 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Abokina, nesa fata matso kusa.
Me ka hango mana ne, abokina?
Haske na hango mai haska gari da kuma 'yan gari.
Eh, haske ko ai abin alfahari ne.
Ai wani katafaren shago ne da ake kira da Haske Investment.
A lallai kuwa, in ka ji wani ba banza ba, ba na haske daga Haske Investment.
Abin haka yake, kantuna ne da aka shirya su tsaf don share hawayen masu ado da kwalliya, wato 'yan kwalisa.
Ya abun yake ne, abokina?
Ba ni kunnen ka sha labari, dan Haske Investment sun zo da suturu na alfarma masu karko da nagarta kamar atamfofi, shaddodi, lesira, ga gezina na 'yan birni, ga abayoyi 'yan Dubai, India har ma da Turkiya, ga jakunkunan mata, takalma na maza da mata kala-kala, kai har kayan yara 'yan dagwai-dagwai ma ba a basu a baya ba.
Kai, lallai wannan abu sai son barka.
Ina iyayenmu mata, matasa, maza da mata, sai ku garzaya don sayan naku a Haske Investment don kusance kasuwa huta.
Alhamdulillah, kaga zan sanar da 'yan uwa da abokanan arziki don su je Haske Investment don su ma su sai nasu.
Ku nemi kantin Haske Investment da ke lamba 1 Hazamin Indila Plaza da ke Rumfar Shehu da kuma lamba 2 da ke kallon Samba Shopping Complex duk a Rijiyar Zaki, ko ku tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08089684841 ko 09010090270.
Barkamu da dawowa mai sauraro, kana damar kayan labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Mai magana da yawan ƙungiyar Hamas ya ce ƙungiyar ta zahirta ci gaba da sakin fursunonin Isra'ila zuwa nan gaba sakamakon zargin ƙasar Isra'ila da take yi da kan ƙetare yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla. A ranar Asabar ne za a sako wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su a Gaza a wani ɓangare na musanyar fursunonin Falasɗinawa da Yahudawa. Ministan tsaron Isra'ila Katz ya bayyana sanarwar da ƙungiyar Hamas ta fitar a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta. A yanzu haka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bada shawarar soke tsagaita wutar idan har ba a saki daukacin waɗanda ake tsare da su a zirin Gaza ba nan da ranar Asabar mai zuwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, gwamnatin jihar Benue ta sha alwashin kwato hannun jarin take da shi a kamfanin simintin Dangote biyo bayan batutun da suka shafi kare haƙƙin bil'adama da aka cimma a shekarar 2005. Manajan daraktan kamfanin zuba jari da kadarori na jihar Benue, Dr. Raymond Asemakaha, shine ya bayyana haka wani taron manema labarai da aka shirya Makurdi. Ya ce gwamnatin jihar na buƙatar karɓo hannun jarinta wanda kuɗinsa ya kai naira biliyan 65.8. A cewar sa, tun lokacin da kamfanin Dangote ya karɓe ikon kamfanin simintin Benue kenan a shekarar 2005, da hada da ta kasance tsakanin kamfanin da kuma gwamnatin jihar ta kasance tana da fifiko na musamman kenan a hannun jarin na simintin Dangote.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horis da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru Claude Leroy ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta nan gida Najeriya a matsayin waɗanda ke hasashen za su lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025. Idan za a yi tuna, a wasan da aka yi a baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta zo a mataki na biyu bayan da ta rashin nasara a hannun ƙasar Cote d'Ivoire da ci 2-1, inda shi ne horaswa Leroy ya wanda ya jagoranci ƙungiyar ƙasar Kamaru suka lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 1988 ya bayyana cewa hasashe da kuma kyakkyawan zaton cewa ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles za su lashe gasar a bana, inda ƙungiyar ta Super Eagles take a rukunin ca tare da ƙasashen Tunisia, Uganda da kuma Tanzania.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 11 ga watan Fabrairun 2018, wasu 'yan bindiga daɗi suka kashe mutane huɗu a garin Jama'a na jihar Kaduna. Da ƙarshe a irin wannan rana amma ta shekarar 1977 aka fitar da sabuwar takardar kuɗi ta naira 20 a Najeriya. A lokacin naira 20 ita ce babban kuɗi a Najeriya da aka samar. Ranka takabi labaran barka da su ba sun kammala su kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar yaƙi da cin hanci da ta jihar Kano ta tsare wani hadimin gwamnan Kano tare da wasu ma'aikatan ƙaramar hukuma guda uku saboda zarginsa da karkatar da wasu maƙudan kuɗi. Jam'iyyar APC ta bayyana ganawar da aka yi tsakanin Obasanjo da Atiku a matsayin ganawar malalatan 'yan siyasa. Mataimakin shugaban ƙasa ya tabbatar da cewar babu wani maniyacin aikin haji da za a bari ba tare da ya sauke farali a bana ba. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar Hamas ta yi barazanar dakatar da sakin fursunonin Isra'ila bayan ta zargi Isra'ila da keta dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta.
In Mutuwa ta ratsa ƙanwar uwar gida mata ce. In mutuwa ta ratsa ƙanwar uwar gida mata ce, kar maganar kenan wannan rana. A madadin Kola Wale Omoni da ta ce labaran, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.